Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafan Maryam Ahmad Faki. Yaya Faruk yana shiga ɗaki ya fara kaiwa da komowa kamar wanda yake training. Saƙa da warwara yake yi duk akan mafita da yake nemar wa kansa, domin idan har bai ɗau mataki ba, yana ganin zai iya faɗawa cikin rami. Marin da ya yi min ne yake masa gizo a idanuwansa, kamar a lokacin ne ya yi marin. Hannunsa ya kai wa naushi kamar shi ne mai laifi. Zuciyarsa ce ta fara raya masa akan cewa me yasa ya mare ta? Hakan ba zai jawo ta ƙara jin haushinsa ba, tunda dai ita a tunaninta yana matsa mata ne? A fili yake faɗin, "Why? Me yasa na mare ta? Me yasa ban yi controlling temper ɗina ba?" Duk wannan tambayoyi ne yake yi wa kansa wanda ba su da amsa. Hannunsa ya ɗora a kansa wanda yake faman sara masa. Zuciyarsa ce ya ji tana bashi command akan cewa ya je ya bata haƙuri ko ya samu sauƙin raɗaɗin da take masa. Wata kuma zuciyar tana ingiza shi akan cewa kar ya je, saboda hakan zai iya jawowa ta raina shi, wanda shi kuma baya fatan hakan ta kasance a gare shi, saboda idan akwai abin da ya tsana bai wuce raini da wulakanci ba. Ganin bai samu mafita ba yasa ya tashi ya shiga wanka ko ya samu sauƙi akan abin da yake damunsa. Bayan ya fito daga wanka ne ya ɗauko T-shirt da jeans ya saka. Ya ɗauki kwalin Exotic a fridge, kasancewar shi ne favorite drink ɗin shi. Don haka ne baya rabo da shi a fridge, ya nufi garden ɗin gidan. Zuƙar lemon yake yi a lokaci ɗaya yana danna wayar da ke hannunsa, tunanin ɗazun ne ya ƙara dawo masa a karo na biyu, akan cewa ya je ya baiwa Fatima haƙuri, ko da yana ganin hakan na nufin girmansa zai zube a gurinta saboda yanayin rawar kanta da ya ga tana fama da shi. Ganin tunanin bai da wani amfani a gare shi illa wani damuwar da zai ƙara masa, shi yasa ya tashi ya nufi ɓangaren Momi, wacce ke zaune a two-seater riƙe da littafi da biro a hannunta, da alama wani abu mai mahimmanci take yi. Yaya Faruk ne ya yi sallama ya zo ya zauna kusa da ita, yana limshe ido kamar wanda yake jin bacci. Amsa sallamar ta yi, kana ta mai da hankalinta gare shi. "Faruk," ta kira sunan shi. Amsa mata yayi da "Na'am Momi, sannu da hutawa." Momi ce ta nazarce shi a cikin 'yan mintuna sanin ta ce, "Faruk, menene yake faruwa? Me ya same ka?" Amsa mata yayi da cewa, "Babu komai Momi, kawai dai ina jin gajiya ne ta min yawa." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Faruk, yadda na lura akwai abin da yake damunka, amma kamar baka son wani ya sani. Anyway, ba zan matsa maka ba, tunda kana ganin ɓoyewar shi ne mafita a gare ka." "Believe me Mommy, babu abin da ke damuna, kawai dai bana jin daɗin jikina ne." Kallonsa kawai ta yi saboda bata yarda maganar tasa ba, amma ta bi da shi a hakan. "Ka sha magani ne?" ta tambaye shi. "Eh, na sha," ya bata amsa. Canjin hira yayi da cewa, "Mommy, kayan sun ƙaraso ne?" "Sun iso, yanzu ma lissafi nake yi saboda wasu za a kai garuruwa ne. Na gama wannan karan an fi son laces. Next time zan sa a kawo min su da yawa, don ina ganin wannan za su yi saurin karewa." Ci gaba suka yi da zancen business, kana Yaya Faruk ya miƙe da niyyar tafiya yana cewa, "Mommy, bar na je na ɗan kwanta. Ka ci abinci ne?" Mommy ta tambaye shi. "No Mommy, ba na son cin abinci." "Daurewa za ka yi ka ci, saboda zama da yunwa babu daɗi. Zan sa Anisa ta kai maka abincin can ɓangaren ka." Ya ce, "Okay Mom." Sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Mami ce ta kira Anisa akan ta je ta kai ma Yaya Faruk abinci. Kicin ta nufa ta ɗauko abincin ta nufi ɗakin. Samunsa ta yi a kwance akan kujera, da alama akwai tunanin da yake yi, saboda ko sallamar da ta yi ma bai amsa ba, saboda yana can duniyar tunani. Ajiye food flask ɗin ta yi akan center table, ta nufi firij ta ɗauko masa ruwa ta ajiye. Ganin duk wannan kai kawon da take yi a ɗakin bai mata magana ba, wanda ke nuni da cewa ya yi nisa a cikin tunani. Har ta juya da niyyar barin ɗakin, in ya so idan ya gama tunanin ya ci abincin. Yanayin damuwar da ta ga yana ciki ne tun lokacin da ya shigo gidan ya sa ta kasa samun nutsuwa, don haka ta matsa kusa da shi ta kira sunansa a hankali, amma bai amsa mata ba. Ganin haka ya sa ta riƙe masa hannu, da sauri ya ɗago kamar wanda ya tashi daga bacci yana kallonta. Ganin hakan ne ya sa ta ce, "Yaya, ga abinci na, inji Momi wai ka ci." "Okay," ya bata amsa a gajarce. Ta juya da nufin tafiya, ta ɗago ta kalle shi kamar babu abin da take son cewa. Kamar ya lura da yanayinta ne hakan ya sa ya kira sunanta, ya ce, "Zo nan Anisa." Takowa ta yi ta zauna a bakin gado. "Come close to me Anisa," abin da ya ce da ita kenan. Cikin sanyinta ta zauna kusa da shi. Hannunta ya riƙe yana cewa, Anisa, faɗa min abin da ke cikin ranki, kar ki ji tsoro na, kin ji, na san akwai magana a bakinki, saboda haka ki faɗa min. Kama kama ta fara yi, sanin ta ce, "Babu komai yaya, dama na ga kamar akwai abin da yake damun ka ne, shi yasa na damu." Lallausan murmushi ya ce, "Kar ki damu my sister, babu abin da ke damuna. Amma ina son ki taya ni da addu'a, kin ji, akwai wani abu da nake son Allah ya mallaka min shi." Kallonsa kawai ta yi ta gane cewar da gaske yake abin da ya faɗa, don haka ta ce, "Yaya, ina maka fatan nasara akan abin da ka sa a gaba." Daɗin kalamanta ya ji, saboda ya san ko babu komai ya samu sauƙin tunanin da yake yi. Haka ya dinga janta da hira, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Anisa ba, don ta manta rabon da ya zauna ya nuna mata caring. Sallama ta yi masa ta tashi ta tafi, tana mai fatan hakan ya dawwama tsakaninsu. Bayan fitar Anisa daga ɗakin, ya ji ya samu sauƙi a ransa, ko babu komai ya ji daɗin addu'ar da ta yi masa, yana yabawa da nutsuwarta. Abincin da Anisa ta kawo masa ya ci, kana ya kunna TV. Channel ɗin Al Jazeera ya kai, inda yake sauraron labarin da ke faruwa a ƙasashe daban-daban. Yadda ake faman faɗa a wasu ƙasashen ne ya ɗauki hankalinsa, yayin da wasu ƙasashen ke fama da kashe-kashen da ake yi musu mazajensu, matayensu ko kuma 'ya'yayensu ba tare da wani dalili ba. Nuna wasu mutane aka yi suna kuka na yadda suke fama da yunwa da rashin muhalli, duk a dalilin rashin zaman lafiyar ƙasar. Hamdala ya yi wa Allah da a ƙasar mu ba a fama da irin wannan faɗace-faɗacen, sai matsalar da ba za a rasa ba na fama da matsalar garkuwa da mutane da a yanzu ya addabi ƙasar tamu. Addu'a ya yi akan Allah ya kawo mafita ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kiran sallar la'asar ne ya sa ya miƙe ya nufi masallaci, ko da ya dawo daga sallah bai shiga cikin gidan ba, illa motarsa da ya shiga ya nufi wurin hutawa. Ko da ya isa gurin, keɓantaccen guri ya samu ya zauna yana kallon mutanen da ke harkokinsu. A wani ɓangare kuma abokai ne zaka ga suna hutawa, wasu kuma masoya ne ke hutawa. Ido ya tsira ma wani saurayi da budurwa, kai da gani masoyan gaskiya ne. Idan kai duba da yadda suke hirarsu cikin nishaɗi, alamar dai babu wani abu da ke damunsu. Yadda suke caring ɗin junansu ya ji sun burge shi, wanda shi ma yana fatan nan gaba ya sami irin hakan ko ma fiye da haka. To sai yaushe kenan, yaushe ne zai fito ya bayyana sirrin zuciyarsa da yake faman adana shi, wanda yake ganin akwai lokacin da zai furta abin da ke cikin ransa? Tambayar da yi wa kansa kenan da yake buƙatar amsa a karan kansa. Yana cikin karanta wasiƙar jaki ne wata kyakkyawar yarinya ta zo ta zauna a kusa da shi. Ganin idan ta biya masa da haka zai nuna bai san da wata halitta a gurin ba, don haka ta yi masa sallama. Sanin darajar sallama ya sa ya amsa mata, ya ɗauke kansa yana mai ci gaba da kallon wannan saurayi da budurwar. Lura da ta yi bai san da zamanta ba, hakan yasa ta ce, "Handsome, naga kana zaune kai kaɗai ne, shine naga ya dace na zo na taya ka hira." Yadda ta ga bai da alamar amsawa ya sa ta ce, "Idan babu damuwa zan iya samun lambar ka?" Wani malalacin kallo ya yi mata alamar gargaɗi, amma hakan bai sa ta ji ba, illa ƙara cewa da ta yi, "Sunana Fatima, amma ana kirana da Binafa. Zan iya sanin sunanka?" Jin sunan da ta ambata ya sa ya ɗago ya kalle ta, amma bai ce mata komai ba, sai ma alamar tafiya da ya yi saboda yadda yarinyar ta takura masa. Gashi ya fito ne don ya huta, amma da alamar yarinyar ba za ta ba shi damar yin hakan ba. Miƙewa ya yi da niyyar tafiya saboda ya ƙosa ya bar gurin, duba da yadda yarinyar ta takura masa. Cikin sauri ta ƙaraso gurin shi tana roƙon shi cikin shagwaba tare da cewa, "Please handsome, baka faɗa min sunanka ba, idan babu damuwa zan iya samun namba ka dan Allah?" Ganin yadda yarinyar ke da rawar kai, ga alama irin sangartacciya ɗin nan ce, yasa ya ce, "Sunana Brigadier Umar, amma za ki iya kirana da Faruk." Ya juya da niyyar ci gaba da tafiya, motar shi ya shiga, ya hango ta glass ɗin motar shi tana kallon sa. Ya rufe motar da niyyar tafiya, ya ga tana knocking ɗin motar tasa. Kamar kar ya kula ta, sai ya ga cewa ai gara su rabu lafiya da ita. Buɗe glass ɗin motar yayi yana cewa, "Kina buƙatar wani abu ne?" Karkatar da kai ta yi alamar shagwaba tana cewa, "Please Umar, ka taimake ni da nambar ka, ina son mu zama abokai." Takaitaccen murmushi ya yi saboda yadda ta yi magana. Namban ya ɗauka ya bata, ya ja motar a guje. Ɗaga masa hannu ya ga tana yi tare da yi masa murmushi. Kai tsaye gidan su Fatima ya wuce saboda yadda zuciyarsa take a zazzalarsa akan ya je. Parking ɗin motar yayi ya nufi cikin gida. Ko da ya shiga falon babu kowa a ciki, don haka ya nufi ɓangaren Yaya Khalil. Samun sa yayi yana aiki a laptop ɗinsa. Sallama yayi ya nemi kusa da shi ya zauna. "Bros, ana aiki ne?" Amsa masa sallamar yayi yana faɗaɗa fara'arsa. "Sanda zuwa Yaya Faruk, ina wani research ne saboda akwai wani presentation da za mu yi a makaranta."
Ya ce, "Hakan yana da kyau, karatu sai an yi haƙuri sannan za a ci ribar abin. Idan karatu ya zo ƙarshe sai a hankali." Yaya Khalil ne ya amsa masa da cewa, "Gaskiya kam system ɗin karatu ya canja. Ga lecturers ɗin ba kowannensu ba ne masu tausaya wa ɗalibai. Allah dai ya kawo mana mafita kawai," cewar Yaya Faruk. Shi kuwa ya Khalil amsa masa yayi da amin. Zancen makaranta suka ci gaba da yi na yadda karatu ya koma a yanzu da matsalolin da ake fuskanta. Suna cikin hirar ne ya kalli Yaya Khalil ya ce, "Ina Tima ne? Na je main falo ban ganta ba, ko har yanzu fushi take yi da ni? Na san ta faɗa maka yadda muka yi da ita, tunda dai kai ne friend ɗinsu." Murmushi Yaya Khalil ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Je ka kira min ita, ka ci ta same ni a garden," Yaya Faruk ya yi commanding ɗin shi. Fita ya yi daga ɗakin ya nufi garden yana mai jiran zuwanta. Ko da Yaya Khalil ya je ɓangaren ta bai tarar da ita ba, don haka ya nufi ɓangaren Ummu. Samun ta yi kwance a jikin Ummu suna hira, da fara'arsa ya ƙarasa ɗakin yana cewa, "Assalamu alaikum, na shigo ko na koma? Don yau na ga Ummu ta ware Khalil ɗinta tana gurin autanta." Ummu ce ta amsa sallamar tana cewa, "Kai ma ka san auta dangwar shalela ce, ta gaban goshi ce, sai ka yi kamun kafa a gurinta sannan ka samu fada." Ni kuwa na ci gaba da yamutsa fuska saboda na san Yaya Khalil yau da tsokana ya zo. Kallo na yayi da alamar tsokana ya ce, "Fatima, ki tashi ki je garden, Yaya Faruk ne ya zo neman ki." Ɗaure fuska na yi kamar ba da ni yake maganar ba, saboda har yanzu wani irin haushin Yaya Faruk nake ji. Ganin banda alamar tashi yasa ya kalle ni ya ce, "Sister, baki ji abin da nace ba ne?" Turo baki na ce, "Gaskiya Yaya Khalil, I'm sorry, amma ba zan je ba. Neman me yake min da har zai ce na same shi a garden? Banda marin da ya min bai ishe shi ba, shine zai ƙara dawowa ya ɗora daga inda ya tsaya?" Idan ta fali cike da hawaye. Duk wannan takaddamar da muka fara yi da Yaya Khalil, Ummu bata ce komai ba, sai yanzu da ta kalle ni ta ce, "Fatima, ki tashi ki je tun kafin na bata miki rai, tunda dai ke ba kya jin magana." Cikin bacin rai na miƙe na fita, saboda yadda na ji raina ya ƙara ɓaci na yadda ake ji da Yaya Faruk a family. Shi yasa yake yin dukkan abin da ya ga dama ba tare da shakka ba, haka zalika ba a ganin laifinsa. A raina na kudurta cewa yau dukkan abin da ya zo da shi ina daidai da shi, saboda yadda na ga ya takura min. Beside, kowa yana bin bayansa, babu mai ganin laifinsa. Garden na nufa inda na same shi zaune akan kujera yana facing ɗin wanda yake shigowa. Ko da na ƙarasa ciki ciki na masa sallama, na nemi guri na zauna ba tare da ƙara cewa ufan ba. Motsin da bakinsa ya yi ne ya tabbatar min da cewa sallamar ya amsa. Taɓe baki na yi a raina ina cewa, "Muskili kenan, kafin mahaukaci ban haushi, ni ma zan nuna maka gidan katarar." Jin shirin ya yi yawa ya sa raina ya ƙara ɓaci fiye da ɗazun, saboda ni a ganina duk salon wani cin fuska ne da kuma hanyar da zai ƙara samun wani ɓacin ran. Idan ma haka yake nufi, ba zan bashi fuskar ganin hakan a tare da ni ba, ballantana ya samu wata damar na yi min yadda yake so. Cikin tattausan lafazi da jan hankali ya kira sunana, na amsa masa a taƙaice da kuma ɗaure fuska saboda yadda na ƙosa na bar gurin, don ni ban ga amfanin kiran da ya yi min ba. "Fatima, kina jin haushin marin da na yi miki ko? A tunaninki kamar na tsane ki ko?" Ɗagowa na yi na kalle shi don kamar ya san abin da ke cikin zuciyata kenan, amma ba ni da halin furta hakan. Kallo na yayi ya ci gaba da cewa, "Na san kina ganin kamar ina takura miki ko? Kuma ina interfering a cikin al'amuranki, wanda tuntuni na gane ba kya son hakan daga gare ni. Duk a tunaninki na samun yanci da yake ruɗarki. Fatima, ina yi miki haka ne saboda future ɗinki. Kamar yadda kika sani, na ɗauke ki ne a matsayin ƙanwata ta jini, ɗaya kuke ke da Anisa aurena. Ba zan ba ku freedom na yin socialization a matsayin ku na mata ba. Any social life da kike gani da Bature ya fito da tsarin yana da disadvantage, saboda a ciki akwai inda aka ce za ka iya yin dukkan abin da ka ga dama. Kin ga kenan akwai illa babba a ce an ba wa ɗan adam damar dukkan abin da ya ga dama ba tare da an tsawatar masa ba, wanda kuma addinin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya faɗakar da mu cewa idan baka jin kunya ka aikata dukkan abin da ka ga dama. Na ɗauke ki ne kamar Anisa da zan iya hukuntawa ba tare da fargaba ba. Hakan yasa nake ɗaukan action a kanku, saboda haka ba zan ba ku damar ku yi dukkan abin da kuka ga dama ba." A ɓangare na kuwa, wannan dogon bayanin da yake yi ya ishe ni, ji nake yi kamar na tashi na bar masa gurin. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Fatima, ki yi haƙuri, kin ji da na mare ki. Ni ma ba da son raina na yi miki hakan ba. Ke kika jawo hakan saboda yadda kika yi min magana ne ya ɓata min rai da kika tambaye ni dalilin da yasa na yaga miki hoto." Oh, abin mamaki baya karewa. Na furta hakan a raina, ko a mafarki ban taba tunanin Yaya Faruk zai furta wata kalma mai suna sorry a bakinsa ba.
Ballantana kuma ni da ya raina mawayo, gaskiya ne da Hausawa ke cewa inda ranka ka sha kallo. Daɗi na ji a raina yau Yaya Faruk ya kaskantar da kansa a kaina yana neman yafiyata. Da na yi tunanin ko wani salon ya canza da zai musguna min, ko kuma akwai wani shiri da yake yi a kaina. Hakan ya sa na magantu a kan daɗin da na ji na ya nemi yafiyata. Ci gaba da cewa, Fatima, zan iya jurar komai amma ban da raini da wulakanci, da fatan za ki kiyaye, saboda daga yanzu ina so ki ɗauke ni kamar Khalil wanda za ki iya faɗa wa damuwarki da kuma neman shawara a gurinsa. Rasa wace duniya nake, wani tunani ne ya zo min akan cewa akwai dalilin da yasa yake son mu shirya, domin dai ruwa baya tsami banza. Tima ya kira sunana da sanyin murya, ban samu damar amsawa ba saboda yau mamaki ne ya cika ni, binsa kawai nake yi da kallo. Don ina so na tabbatar da cewa a buge yake ko kuma a hankalinsa yake faɗan waɗannan maganganu, duk da ban ga wata alama na ya sha wani abu ba. Yana faɗin maganganun ne da gaske, kallon da ya ga ina bin sa da shi ne yasa ya yi wani takaitaccen murmushi ya ce, "Are you surprised ko? Ki cire mamakin da kike yi don na nemi yafiyarki. Zuciyata ce take ingiza ni akan kar na yadda da daɗin bakin da zai min, saboda yana da dalilin yin hakan. Ganin ba zan ce komai ba yasa ya ce, "Tima, baki ce komai ba, ko baki yafe min bane?" Satar kallonsa na yi na yadda yake magana, yana wani limshe ido kamar yana magana da budurwarsa. Duba da yadda nake son na bar gurin, hakan yasa na ce, "Na yafe maka Yaya Faruk, kuma ni baka yi min laifi ba." Wani murmushin jin daɗi yayi wanda hakan ya bayyana a fuskarsa. Lura da na yi da bai da alamar bani damar tafiya ya sa na ƙara ɗaure fuskata kamar zan yi kuka saboda yadda na gaji da zama a gurin, kuma ni har yau ba wai na huce da abin da ya yi min ba ne. Tambaya ta yayi akan wane course na yi applying kuma wani school na zaɓa. A taƙaice na bashi amsa da cewa computer science na yi applying kuma Kaduna Polytechnic ne zaɓin farko na. Ƙarfin gwiwa ya dinga bani akan harkar karatu, kasancewarsa mai son mu yi karatu. Alamar da ya gani a fuskata da ke nuna na gaji yasa ya ce, "Fatima, za ki iya komawa ciki, idan kin je ki gaishe min da Umma, ki ce ina sauri ne amma zan shigo gobe mu gaisa." Ai kamar jira nake yi, na yi saurin miƙewa ba tare da na ce komai ba. Na fara tafiya abuna, na ce, "Ka ji da shi." Duba da yadda yake ta fito da sabon salo kala-kala wanda shi ya san manufar hakan. Jikina ne ya bani cewa kamar Yaya Faruk yana kallo na. Juyawa na yi na ga ya kafe ni da ido kamar wanda ya ga sabuwar halitta. Hararsa na yi tare ɗauke kaina ina mamakin kallon me Yaya Faruk yake min. Amsar da ban sani ba kenan. Shi ko Yaya Faruk ya ga lokacin da na harare shi, sai murmushi kawai yayi kamar bai ga abin da na yi ba. Yadda na kalle shi ma dariya na bashi. Ko da na shiga main palo ban nemi kowa ba, na nufi ɓangare na. Gefen gado na samu na zauna ina tunanin wai da gaske yau Yaya Faruk ya nemi yafiyata har yana neman mu shirya. Abu guda na yadda da shi shine za mu dinga gaisawa irin ta 'yan uwantaka, ba wai dan ban haƙura ba, sai dai dan na ja ma kaina mutunci, tunda dai shi abu kaɗan yake jira ya ɓata wa mutum rai. Yaya Khalil ne ya shigo ya zauna kusa da ni yana cewa, "Sista, ashe kin dawo, ina ta jiran ki a ɓangaren Ummu amma na ji shiru." Ta mai baki na ce, "Yanzu na shigo." Shi Yaya Faruk ɗin ne ya wani tsare ni da dogon bayani. Shi da ya gama marina, sannan zai lallaɓo wai na yafe masa, sannan kuma yana cewa wai idan ina da shawara na zo wajensa. Ni na san akwai dalilin da ya sa ya nemi yafiyata, amma ba wai ra'ayin kansa ba ne. Girgiza kai kawai Yaya Khalil ya yi. Ya ɗaura da cewa, "Fatima, baki gama sanin wane ne Yaya Faruk ba, shi mutum ne mai sauƙin kai da sanyin hali ga wanda ya kiyaye dokokinsa. Yana da daɗin zama, duk da cewa muskili ne kuma yana da faɗa, amma ba shi da wata matsala. Tunda har ya nemi yafiyarki, ya kamata ki yafe masa mana, ko saboda laifin da muke wa Ubangiji mu ma idan muka nemi yafiyarsa ai yana yafe mana. Kar ki zama mai kullatar mutum idan ya yi miki laifi, kin ji sista?" Daga masa kai na yi na ce, "Ni ban kullace shi ba, na yafe masa, amma ni ba zan kai masa damuwata ko kuma na nemi shawararsa ba." Dariya ya ce, "Izo ke Fatima, zo mu tafi ɓangare na, akwai research ɗin da nake yi. Kin ga sai ki taya ni hira ko?" Fita yayi daga ɗakin yayin da nake bin sa a baya. Yaya Faruk kuwa yana shiga mota tsantar kansa yi da farin cikin da bai misaltuwa. Lokaci yayi da zai jawo Fatima jikinsa, ta daina yi masa kallon mai son kansa da kuma mulki. Lokaci zuwa lokaci yake sakin wani lallausan murmushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Wahid Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya.
Zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.